Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a ɓangare ɗaya ya faɗi aniyarsa na shirin tura makaman Tomahawk cikin yankunan ƙasar Ukraine domin ƙalubalantar manya-manyan hare-haren da ƙasar ta Rasha ke ƙaddamarwa, duk da gargaɗin da take yawan samu daga shugaban ƙasar Trump na janyewa daga babban yaƙin. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump karo na farko ya yanke cewa bai gama yankewa akan shirin aikiwa da makaman Tomahawk zuwa yankunan cikin ƙasar ta Ukraine ba domin tallafa mata gurin yaƙin da take fafata da ƙasar ta Rasha, sakamakon zargin da yawa ƙasar Rasha cewa tana mai ci gaba da tsurara hare-harenta a cikin yankunan na Ukraine. A yayin wata hira da shugaban ya gabatar da kafar Reuters, ya bayyana cewa yana shirin aikewa da waɗannan makamai Tomahawk zuwa ƙasar Ukraine, amma kafin aikewa da su yana buƙatar ya ji wani irin amfani ƙasar za ta yi da su, ma'ana wani irin mataki ƙasar ta hau akan yunƙurin karɓar makaman da kuma irin amfani da za ta yi da su kafin amincewa da aikewa da makaman. Ina so na san mataki ko kuma amfani da za su yi da waɗannan makamai kafin aikewa da su. Wannan ba umarnin yankewa ba ne baki ɗaya, amma tuntuɓa ce, kamar yadda shugaban na Amurka Donald Trump ya bayyana. Rahotanni daga Axios sun bayyana cewa ƙasar ta Amurka na tattaunawa da masu ruwa da tsaki a fadar Washington DC domin yankewa akan yunkurin aikewa da makaman masu cin dogon zango ga ƙasar ta Ukraine. Sai dai a ɓangare ɗaya, masu hasashe na gani wannan mataki ka iya janyo babban na iya taka babbar rawa gurin rusa alaƙar kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin Moscow da Washington, kasancewar al'amarin shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin ya yi ƙarfar suka akan al'amarin tare da bayyana wannan mataki a matsayin wani abu da ka iya jawo cikas ga tsaron ƙasar Rasha, kuma ya bayyana cewa Moscow ba za ta shiru ta naɗe hannuwanta a lokacin da wani al'amari yake fuskantar ƙasarta na razanarwa ba. Manyan jami'ai a ƙasar Amurka sun bayyana cewa shirin an yi shi ne domin tsoratar da ƙasar Rasha, ba wai nufin shiga Amurka na yaƙi kai tsaye ba, wanda hakan ya bayyana cewa shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump yana taka tsantsan akan shirin, tare da yin taka tsantsan akan duk wani mataki da ka iya janyo sake ɓarkewar rikici a sassan duniya. Ba ma buƙatar sabon yaƙi a duniya, muna buƙatar shirin da ƙasar Ukraine za ta samu domin kare kanta daga hare-haren ƙasar Rasha. Amma ba fatanmu shine haifar da sabuwar barazana irin ta yaƙi ba, a cewar wani babban jami'in ƙasar Amurka wanda ya nemi da cewa a ɓoye sunansa. Ƙasar Ukraine, gwamnatin Vladimir Zelensky ta bayyana cewa tana buƙatar ƙarin makamai domin kare kanta a yayin da hare-haren ƙasar ta Rasha ke ƙara zafafa tun a watan Agusta, inda shugaban ƙasar ya bayyana cewa yana buƙatar makaman Tomahawk ne domin kariyar kansa da kuma hare-haren da ƙasar ta Rasha ke ci gaba da kawowa a cikin yankunan na ƙasar Ukraine. Gwamnatin Vladimir Zelensky ta bayyana cewa samun waɗannan makamai na Tomahawk za su taimaka gurin kariya ta hanyar mayar da martanin hare-haren da ƙasar Rasha ke ƙaddamarwa, inda ya bayyana cewa zai amfani da waɗannan makaman ne gurin kai hare-hare sansanonin sojojin ƙasar Rasha domin mayar da martani akan ramuwar gayya biyo bayan hare-haren Moscow a birnin na Kiev. Sai a ɓangare guda, Moscow ta gargaɗi Washington DC akan aikawa da makaman Tomahawk babban barazana ce ga ƙasarta ta wanda abin zai iya samun martani na kai tsaye. A cikin wani zazzafin martani wanda mai magana da yawun bakin fadar mulki ta Kremlin da ke Rasha, Dmitry Peskov, ya bayyana cewa dukkanin wani hari na makami mai linzami ko kuma ma'ana wani makami mai cin zango wanda ya tunkari ƙasar Rasha ko kuma ya dira a ƙasar Rasha, ya yi barna ko bai yi ba, to ƙasar ta Rasha za ta mai da mummunan martani kuma za ta ɗauki wannan hari a matsayin hari ne kai tsaye daga ƙasar Amurka.